To ya za wasala kurum. Alhamdulillahi rabbil alamin wala udwana illa ala adh-dhalimin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan haka yan uwa, barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan yini mai albarka, yini na ranar Talata, 14 ga watan Allah al-Muharram, shekara ta 1445 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ya zo daidai da 1 ga watan 8 shekara ta 2023 miladiya. Za mu shiga darasi na huɗu a cikin wannan littafi mai albarka na Bidayatul Mutafaqqih, wallafar Fadilatu Sheikh al-Allama Wahid ibn Abdulsalam Bali. Za mu tashi maudu'i nuqta ko unwanin da malamin ya mishi suna da Adabul Muta'allim fi nafsi. Haka ne ko? Laduban mai neman ilimi a karan kansa. Alif ya ce an yudahhira qalbahu, ya tsarkake zuciyarsa, liyasluha bidhalika, domin ya samu cancanta da haka, liqabulil ilmi, wajen karɓar ilimi, wa hibzihi, da kuma haddace shi, wa an yatluba ilma, kuma ya nemi ilimi, ya qasidu bihi wajha Allah ta'ala, ya nufi fuskar Allah ta'ala da shi. Fuskar Allah ma'ana zatin Allah, zatin Allah ma'ana wato ainihin Allah da shi. Wal amala bihi, ya nufi cewa zai nemi ilimi dan yayi aiki da shi. Wa ihya ash-shari'a, kuma ya nufin dan ya raya shari'ar Allah, domin duk sanda ake koyon ilimin shari'a addini to ana so a raya mai shari'ar Allah ne. Wala yaqsidu bihi al-aghrad ad-dunyawiyya, kada ya nufi manufofin duniya da iliminsa, la'anna al-ilma ibada, domin cewa ilimi ibada ce. Fa in khalasat fihi niyyatu, idan niyya ta tsarkaka a cikinsa, qubila, sai a karɓa, wana mat barakatu, sai albarkarsa ta burinƙasa ta haɓaka. Wa in qusida bihi ghairu wajhi Allah ta'ala, idan aka nufi wani zatin Allah da shi, habada ko habida zai zama habita, zai ya ruguje, habida wa khasirat safaqatuhu, habida aikin sai ya ruguje, wa khasirat safaqatuhu, sai kuma kasuwancin nasa yayi hasara, shine as-safaqa. Faqad rawa Abu Dawud, haqiqa Imam Abu Dawud ya rawaito bi sanadin hasan, da sanadi mai kyau, ana Abi Hurairah qal, daga Abi Hurairah ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, man ta'allama ilman, duk wanda ya koyi wani ilimi, mimma yubtaga bihi wajhullahi azza wa jalla, daga ilimin da ake neman zatin Allah da shi, la ya ta'allamuhu, baya koyansa ko bai koye shi ba, illa li yusiba bihi aradan min ad-dunya, sai dan ya samu wani abin alfani na duniya da shi. Qad marra bina ma'ana al-ard. Yace lam yajid arfal janna, ba zai tadda ƙanshin aljanna ba, ba zai samu ƙanshin aljanna ba yawmal qiyamati, a yinin alqiyama. Alqiyama ma na tsayuwa kenan, qama yaqumu wato qiyaman qiyamatan, ya'ani rihaha, arful janna, arfal janna, rihal janna kenan. Ba'un ya ce an yubadira shababahu, yayi wa samartakarsa garaje da gaggawa, ma'ana yayi maza ya nemi ilimi a lokacin ƙuruciya, wa auqata umrihi, da kuma lokutan rayuwarsa, ila tahsil, zuwa neman ilimi, yayi gaggawa wa samartakarsa da kuma rayuwarsa wajen neman ilimi, kamar yadda muka ji an ce ɗazu ko, wa man fatahu at-ta'limu waqta shababihi fakabbir alaihi arba'an li wafatihi. Ai can yake cewa wa ayyama shabab shababati fagtanimha, ala inna shababata la tadumu. Kuma a cikin hadisi, igtanim khamsan qabla khamsin. Yake cewa wa an yaqna min alquti, sannan ya wadatu daga abinci, bima tayassara, da abin da ya sawwaka, ma'ana abin da Allah ya hore ma na abinci ka wadatu da shi. Ɗalibin ilimi in ya ce daman sai yayi kuɗi, ko ya ce sai ya tara wasu abubuwa, to karatu ba zai yiwu ba. Shi yasa hatta ɗalibin ilimi, Imamu Shafi ya kawo baituka don dai jin tsoron lokaci, yake magana hatta ɓangaren abin da ya shafi tufafi da kaza da shauransu, sai ka zama babu ruwan kama da wani me zaka sa, musamman a lokacin da kake mai waqatut tahsil, lokacin nema. Amma in kace duk sai ka gama komai da komai sannan zaka nemi ilimi, ba zaka iya ba. Ka daka ta kaya su karan maka da kuɗi ko wasu abubuwa na rayuwa. A al'izamto muhimman ka littafi, muhimman ka kuɗin da zaka siya zaka shiga makaranta, muhimman ka kuɗin da za su kai ka zuwa ga makaranta. To wa'annan su ake buƙata ka mai da hankali akai. Wa in kana yasiran, abincin ko da ya kasance ɗan kaɗan ne. Yasa sai ga da wasu hatta da wato gari, garin kwaki, wani sai ya ci abinci ma sau ɗaya. Al-Imam an-Nawawi sau ɗaya yake cin abinci saboda yawan azumi, yawan azumi saboda rashin abincin. Akwai wanda na sani mun yi makaranta da shi, shi ma saboda ƙarancin abinci, wallahi mun yi secondary kusan, ba zan ce dan haka yake azumi ba, amma dai kusan haka. Kuma koda wato ba ranar azumi Litinin da Alhamis ba, wallahi sai a fita break yana zaune, sai an dan fita an siyo abin ₦10 ko ₦20, sai a bashi na 5 ko na kaza. Amma alhamdulillah, kafin mu gama makaranta ya haddace Qur'anin sa, ya samu kuma ilimi sosai da kuma gogewa da Arabiya. Duk ya riga mu haddace Alqur'ani. Yace wa in kana yasiran, idan ya kasance mai sauƙi ne, wa in kana yasiran, ko da ya zamto kaɗan ne, wa minal libasi, sannan kuma ya isu da tufafi, bima yasturu, da abin da yake suturce tsiraicin sa. Kada ya ce wai a lalle lalle me sai ya dinga sa tufafi iri iri daban-daban, iya wanda ba a rasa ba. Ko jallabiyoyinka Allah ya taimake ka ka same su, ustaz, sun ishe ka a lokacin da kake mai tahsil ɗinka. Jimin ya ce an ya qasima auqata lailihi, ya kasa lokutan daransa, wa naharihi, da yininsa, wa yastafida minha, ya dinga neman fa'ida daga gare su. Ma'ana ka san lokacin neman abinci, ka san lokacin zuwa makaranta, waccan da wannan da waccan, gwargwadon iko. Imamu Shafi, Imamu Nawawi a kullum yana karatu, yana karanta darasi 12 a wajen malamai daban-daban. Kullum sai ya karatu a wajen malamai 12, darasi 12, Imamu Shafi, Imamu Nawawi. Dalun ya ce an yuqallila naumahu, ya karanta baccinsa, ma lam yalhaquhu dararun, mutukar cutuwa ba za ta riske shi ba. Ma'ana ya rage bacci, sai dai idan kamar a wannan da ya zanto ya rage yana yin bacci sun yi kaɗan, sai likita ko kuma masana suka ba shi shawara, wa da baccin nan da kake wato yi a wannan 'yan awannin sun maka kaɗan, jikinka yana buƙatar bacci fiye da haka ko awanni fiye da haka a wajen bacci. Shine mutuƙar larura ba za ta riske shi ba, fi badani, a gangar jikinsa, wa zihni, da kwakwalwarsa, domin ba a samun bacci sosai kuma sai a samu matsala. Wala ba'asa, babu laifi, an yuriha nafsahu, ya hutar da ransa, wa qalbahu, da zuciyarsa, wa zinahu, da kwakwalwarsa, idza kalla shay'un min zalika, idan wani abu daga cikin haka ya dakushe, au da ufa, ko yayi rauni. Wani lokacin sai ka zauna kurin ba nazarin, ba komai, ba bitar, ka hutar da ranka, ka samu ka yi bacci ko ka daina haddace haddacen na wasu lokuta, sai ka huta, sannan sai kuma ka sake dawowa. Wa an ya'khudha nafsahu bil wara'i, sannan kuma ya riki kansa da tsantseni, gudun haram shine tsantseni, alwara. Ɗalibin ilimi na daga cikin abin da yake buɗe ma ƙofar samun ilimi shine gudun haram. Ka daina kwashe-kwashe da rakice-rakicen komai da komai, kamar yadda in kaga wani suna yi, ko abokanai ko kaza. Kai kana buƙatar Allah ya dube ka, ya haskaka maka wasu abubuwa na ilimai nasa. To shi kuma Allah wanda yake bawa kyautukansa, wanda yake nasa, wanda yake kan hanyarsa, yake gudun abin da Allah ya ce a guda, yake kuma bin abin da yake ko yake tsayawa akan abin da Allah ya ce a tsaya a kansa. Fi jami'i sha'ani, a cikin baki ɗayan al'amuransa, wa yataharral halala, ya dinga kirdadan halak, fi da'ami, a cikin abincinsa, ya zama duk abin da zaka ci ya zama halak malak, guminka ne. Wa sharabi, da abin shansa, duk abin da zaka sha ya zama mai halak malak, guminka, ko siya kai ko baka akai, ko kuma ta hanya ingantacciya halattacciya. Wa libasi, da tufafinsa, ya zama na cewa duk abin da zaka sa ya zama menene? Halak malak ne, guminka ne. Wa maskani, har gurin zama, kakka yadda ka riƙe wani abu ka zauna a cikinsa ko a kansa alhalin ba naka ba ne ba. Sai athani, ladabi na takwas, at-tathabbutu fil futiya, neman tabbas a cikin fatawa. Kada ka dinga sakar fatawa, ko a baka fatawa ka ji ta baka tabbatar ba ka ci gaba da yaɗa ta, ko kuma kai ka kai matakin da zaka ba da fatawa akan abin da yake baka da tabbas a kansa. Yanbaghi li talibil ilmi, Ya kamata ga ɗalibin ilimi an ya'lama, da ya san, annal fatwa fi dini, haƙiƙa bayar da fatawa a cikin addinin Allah, mas'uliyatun, wato wata mas'ala ce, wani nauyi ne, haka ake fassara mas'uliya, wani nauyi ne azima, mai girma. Fa alaihi, saboda haka ya zama wajibi a kansa an yadfa'aha an nafsihi, ya tunkuɗe ta gabarin kansa. Amma aka ce za a ɗauke shi a matsayin chief imam ko chief mufti, ka ce a'a, mastata, a gwargwadon iko, ko kuma ma'ana ma ana neman fatawa. Fatawa shine bayar da ansa kan wata matsala mai tsananin wahala. Kurin fatawa amsa kenan, amma kurin ta bambanta ne da normal ansa ko kuma common ansa haka. Ansa ta matsaloli marasa wuya an jawab, amma ansa game da fatawa game da wata matsala mai tsanani ko kuma murɗaɗɗiya, sunan wannan mai kenan alfatwa, ko a ce alfutiya. Mastata ila zalika sabila, in dai ka samu hanyar da zaka goce, ka goce. Rawa Abu Dawud, Abu Dawud ya rawaito bi sanadin hasanin an Abi Hurairah qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Daga Abi Hurairah, Abi Hurairah ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man uftiya bi ghairi ilmin, duk wanda aka bashi fatawa ba tare da ilimi ba, kana ithmuhu ala man aftah, zunubin wannan fatawar ko wannan abin da ya faru yana kan wanda ya bashi fatawar. Ka kalli to yawan wanda ka ba fatawa, ka kalli kuma jimawar da za a ana mai ci gaba da aiki da wannan fatawar, ko guda ɗaya ce. Wa man ashara ala akhihi, duk wanda ya ba wa wani ɗan uwansa shawara bi amrin, da wani al'amari, ya alamu, wanda ya riga ya san annar rushda, haƙiƙa shiriya, fi gairihi, ba ta cikinsa, tana cikin wani abu. Wani ya tambaye ka, da Allah wane, shawara nake nema akan zan wato ainihin nemi auren wance. Ka tabbata kuma wannan wancan ba ta da matsala akan komai, ko ita ko iyayenta. Kai kuma kila ko kana son ta ko kuma baka son ta, ko kuma akwai wani abu tsakanin kai da iyayenta ko su din. Wurin sai ka ce, ai kai wannan, ai wannan yarinya ka rabu da ita, ai wannan gidan ka kiyaye shi, kaza kaza, ka bata abu dai, kuma ka san ya aminta da kai, aminta da abin da duka gaya masa zai isu da shi. Sai ka sai bar wannan magana a sakamakon wannan shawara taka. To me zai faru? Zai ce faqad khanahu, ka ha'ince shi. Ma'ana yanzu kai sunanka a wajen Allah mai kenan? Alkha'in, ka ci amana. Ma'ana matsayinka a matsayi na alkha'in, shi kuma alkha'in munafiki kenan. Domin a cikin wato ayatul munafiki salas: idza haddasa kadhaba, wa idza wa'ada akhlafa, wa idza atmina khana. Ya ayyuhalladhina amanu la takhunu Allah war rasula wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Kuma an ce addil amanata liman itamanak wala takhun man khanak, a cikin hadisin Anas, duk wanda ya baka amana kamar yadda ta gare shi. Kuma annabi ya ce innal mustashara mu'taman. Abil Haytham, lokacin da manzon Allah suka shiga rafinsa da shi da Abubakar da Umar, suka ci abinci da abubuwan rafi, manzon Allah yake cewa kana da bayi? Yace ban da bayi. Yake cewa in Allah ya sa an samu bayi zan baka. Da aka samu bayi, sai manzon Allah ya ce zo ya ɗauka. Sai ya ce ya manzon Allah, zaɓen mun wanne zan ɗauka. Sai manzon Allah ya ce innal mustashara mu'taman, haƙiƙa duk wanda aka nemi shawararsa an danka masa amana. Yace ɗauki wannan, na ga ina sallah. Haka manzon Allah ya ce ɗauki wannan, na ga ina yin sallah. To kalli kalmar innal mustashara mu'taman, duk wanda ya ce ma wane me kake gani akan kaza, duk da ba ana nufin daman wai dole dan an baka shawara kai kuma me komai sai ka zartar da shi ba. A'a, wa shawirhum fil amr fa idza azamta fatawakkal ala Allah. Ka nemi shawarar, bayan ka nemi shawara kuma sai ka kai kuma ka koma da baya, sai ka me, ka tantance, sai ka yi azama akan abin da kake ganin shine rushin da ke cikin sa. Kuma bayan ka zaɓi wanda zaka bi din, to kuma me, wa tawakkal ala Allah, sai ka dogara da Allah. Shine Qurtubi ya kawo na baiti yana cewa shawiru sadiqaka fil muhimmil mushkili wa qabal nasihata nasihin mutafaddili fallahu qad awsa bi dhaka nabiyahu fi qawlihi shawirhum wa tawakkali. Yake cewa duk sanda ka tashi zaka wani al'amari, shawir sadiqaka, ka nemi shawarar abokinka, fil muhimmil mushkili, a cikin duk wani al'amari mai mahimmanci mai rikitaswa, kada ka dinga yin abu da ka. Domin suna cewa aikin mai neman shawara baya ɓaci, sai dai kurin ba sirri. To sirri me ka ɓoye kuma, amma me akwai matsala a cikinsa. Ana buƙatar sirri a cikin wasu gurare, ana buƙatar rashin sirri kuma a cikin wasu gurare. Haka ake rayuwa mai kyau. Sannan ya ce wa qabal nasihata nasihin mutafaddili, ka anshi nasihar mutumin da yake mai baka nasiha mai daraja, Wane ma nasiha, ka tabbata kuma duk abin da ya ga ma gaskiya ne, ya ji tsoron Allah a ciki, ka ansa. Sai ya ce fallahu, domin Ubangijinka, Ubangijina, Ubangijinmu duka, ada ausa bi zaka nabiyahu, shi ya fara wa annabinsa wasici da ya karɓi shawara, ya nemi shawara, cewa kuma ya fi su hankali, ya fi su sanin ya kamata, amma ka ce ya nemi shawarar su. Fi qauli, a cikin faɗin sa, shawirhumu, ka nemi shawarar su, sannan wa tawakkali, ka dogara da Allah. Kuma Allah ya saba ya ce wa amruhum shura bainahum, al'amarin su shawara ne a tsakankanin su, ba sa abu da ka gaba gadi. Yace al-ibtiadu anil ma'asi, nisa, yin nisa ga barin ayyukan sabo. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce wattaqullah, ku ji tsoron Allah, wa yu'allimukumullah, kuma Allah yana sanar da ku, wallahu bi kulli shay'in alim, Allah masani ne da dukkan komai. Wannan aya da ya ce wattaqullah, ku ji tsoron Allah, wa yu'allimukumullah, ba jawabu sharti ba ne, ba jawabul amri ba ne ba. Ma'ana ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, Allah zai sanar da ku. A'a, ba haka ba ne ba. Inda haka ne, karar aya ta nuni akan cewa duk wanda ya ji tsoron Allah, ma'ana ya kiyaye sabawa Allah, zai samu mai kenan da duwar ilimi. Malamai suka ce ba haka ta nuna ba, ma'ana ta hanyar usulubin ta kenan. Amma raba maƙwabtaka da aka yi tsakanin wattaqullah da kuma wayu allimukumullah, sai aka yi isti'nasin cewa ashe tsaye da takawa yana samar da me? Al'ilmu min Allah, samun ilimi daga wurin Allah. Maƙwabtaka da aka samu tsakanin da Allah ya ce wattaqullaha, ku kiyayi dokokin Allah wajen yin abin da ya ce ku yi da barin abin da yake ku bari. Sai ya ce wa yu'allimukumullah, domin wannan wawun wato ko ta kasance atifa ko ta kasance wawul isti'nab. Allah yanzu maganar da ake yana fata sanar da ku, ya kamata tunda yana sanar da ku, ku ci gaba da me kenan? Aiki da wannan sanarwar. To amma samun mujawara, maƙwabtaka, wattaqullah ta zo, sai kuma mai wayu allimukumullah ta zo, wannan ya nuna cewa duk mai jin tsoron Allah yana shirye da me ya dinga samun sabon ilimi daga gurin Allah. Domin ilimi guda biyu ne, akwai al-ilmul ladunni, akwai al-ilmul kasbi, haka malamai suka faɗa. Wa allamnahu min ladunna ilma, shine al-ilmul ladunni, ilimi daga gurin Allah. Shi kuma wannan ba a samun sa da zuwa makaranta, jajircewa don jin tsoron Allah da yin aiki da gwargwadon abin da ake samuwa a makarantar, sai ya haifar da wani shi kuma sabo gadagal, shine al-ilmul ladunni. Shi kuma al-ilmul kasbi shine wanda sai ka je makaranta, sai ka je gaban malami, sai ka siyi littafi, sai ka tattauna, sai an yi discussion, sai an yi waye, sannan ake fahimtar sa. To a shi ake farawa, sai shi kuma wancan ya zo. Na'am. Wa qala subhana, kuma Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, in tattaqullaha, idan har kuka ji tsoron Allah, yaj'al lakum furqanan, zai sanya muku wata rabewa. Malamai suka ce furqanan a ƙasa mu duba, sai ce ilman, Allah zai sanya muku wani ilimi, tufarriquna bihi bainal haqqi wal batil, wanda za ku dinga raba tsakanin gaskiya da shi da kuma ƙarya. Allahu akbar. Furqanan. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. Yace wa yukaffir ankum sayyi'atikum, sannan kuma zai kankare muku miyagun ayyukanku, zunubanku kenan, wa yaghfir lakum, kuma zai gafarta muku. Da akan me? Akan jin tsoron Allah, a samu furqanan, a samu takfiru sayyi'at, sannan kuma me? A samu al-maghfira min Allah. Wallahu dhul fadl al-azim, Ubangiji ya tabbata ma abotin falala mai girma. Kaifa tata'allamu al-fiqha? Ta yaya zaka nemi ilimin fiqhu? Ta yaya zaka samu fiqhu? Ma'ana zaka koyi ilimin addini. Mun ji Qur'ani ko? Sai ya ce awwalan, da farko, tahfazu matnan, ka haddace wani matani, fil fiqhi, a cikin fiqhu, yajma'u laka ashhara masailihi, wanda zai tattaro maka mafi shaharar mas'alolin cikin fiqhu. Wannan idan kana bin mazhaba, sai ka samu littafi wanda yake na fiqhu na wannan mazhaba. Idan kuma baka bin mazhaba, kana bin abin da yake ya tabbata ya inganta, kamar da shine mazhabar malaman hadisi. Akwai fiqhun da aka an rubuta su akan mai mazhabobi, akwai fiqhun da aka rubuta shi ba akan mazhaba ba, akan mai ma sahha daliluhu, abin da dalilin sa me ya tabbata ya inganta, wattadaha madluluhu, sannan kuma yar manuniyarsa ta fito fili. To kuma wannan yafi tsada, yafi kyau, musamman a yanzu. Misali kamar littafin wato ainihin al-Imam Muhammad ibn Ali ibn Muhammad ash-Shawkani As-San'ani, Allah ya masa rahama. Littafin sa wanne yake nan? Wato Ad-Durarul Bahiyya fil Masail al-Fiqhiyya. Littafi ne na fiqh kamar wannan na hannun mu yanzu. Duka littafi ne ba akan wata mazhaba ba, akan abin da kurin ma sahha daliluhu wa tadaha madluluhu. Ka haddace wannan littafi, to duka ragowar da ka, kamar misali shi Ad-Durarul Bahiyya, malai na cewa bismillahir rahmanir rahim, muqaddima kenan, ahmadu man amarana bittafaquhi fid din wa arshadana ila ittiba'i sunan sayyidil mursalin, wa usalli wa usallimu ala ar-rasul al-amin wa alihi at-tahirin wa ashabihi al-akramin. Sai ya ce wato ainihin kitabu tahara, hadha al-kitabu qad ishtamala ala masaila al-ula al-ma'u dairun wa dahirun. Ka tafi akan haka to har zuwa ƙarshen fa littafin ka haddace shi. Kuma kowane babi, faslun wan najasatu hiya ga'idul insani mutlaqan wa bawluhu illa dhakara ar-radi'a. Sai ka tafi faslun kaza kaza, duk ka haddace wannan mas'aloli. To iya wannan ka haddace a ɓangaren fiqh, to duk ragowar littattafai da ka karanta sai zanto mai sharhi ne da kuma ƙarin bayani. Wannan ɓangaren na matani na rubutun zube kenan. In ka so kuma akwai na me na yawa, afwan, wancan na rubutun zube, akwai kuma na nazami, su ma ka haddace su za su yi maka amfani. Yace thaniyan, na biyu, ya ce tahfazu kitaban, ka haddace littafi fil masaili al mujma'i alaiha, inda shi ma fiqhun gida biyu ne, ya tattaro a bisa mas'alolin da an samu haɗuwa a kansu da kuma wasu mas'alolin da mai ba a samu haɗuwa a kansu ba. Akwai kuma malamin da ya littafi akan kurin mas'alolin da an samu ittifaqi, akwai kuma malamin da ya yi littafi akan mas'alolin da yake an samu mai ikhtilafi a ciki, akwai kuma da ya cakuɗe gabaki ɗaya. To ka fara samun littafin da yake an tattara mas'aloli al-mujma'i alaiha, waɗanda aka haɗu a kansu, mithlul ijma'i ibn al-Munzir, kamar littafin al-ijma' na malam Ibn al-Munzir. Ka haddace wannan, ka same shi. Salisan, na uku, wannan fa kako ga girman littafi ko kuma yawan sa ko kuma a'a, in dai fa aikin za a yi da gaske yi, haddacewa ake yi tas. Akwai malamin da alfiya ta gara'ibul Qur'an, baƙin kalmomi na Qur'ani, ya dinga haddacewa. Duk sanda ya zo alola, duk sanda azhar ta yi ko la'asar, sai ya haddace baiti biyu. A haka ya haddace alfiya baiti 1000 da wani abu, dubu ce ma da ɗan wasu ko 10 ne ko abu. Duk sanda azhar ta yi kasa, kullun sai ya haddace baiti nawa kenan? Baiti 20. Da asuba, azhar, la'asar, magariba, a haka ya haddace wannan alfiyar. Kowanne kasa masa zaka yi, ba lallai duk ka haɗe su lokaci ɗaya ba. Wani sai bayan magariba, wani bayan asuba, wani kuma duk lokacin sallah, wani kuma duk sanda ka dawo daga kasuwa, wani duk sanda ka dawo daga gurin kaza. Kowanne sai ka tura shi wannan gurin. Ba wai lokaci ɗaya duk zaka tara littattafan ka ce zaka haɗe, ba zai yiwu ba. Sai su haɗe maka. Sun ce izdihamul ilmi fi dhihni madallatun lil fahm. Lokaci ɗaya duka tara kanka ilimi, to bacewa za su yi a ƙwaƙwalwa. Kasa su ake yi. Kafin ka zo kan wannan, wancan tuni ya riga ya tauri ya zauna. Kafin ka zo wannan, tuni wannan ya riga ya samu mai zama sosai. Wani kuma kaka fara shi ka gama wancan, haka ake yi. Salisan, na uku, ya ce dirasatu sharhil matni, biya karanta sharhin matani alladhi hafiztahu, bayan ka haddace. Misali yanzu kamar Durar Bahiyya, ina da sharhi, akwai Ad-Dararil Mudiyya, shi kansa malamin da kansa ya mai sharhi. Ad-Dararil Mudiyya sharhi ne fi sharhi Durar Bahiyya. Sai ka zo shi kuma wannan sharhin ka biye shi, shi ba haddace ka biye shi zaka ka kai ka komo ya zauna sosai. Ma amma sai ya ce alladhi hafiztahu fil fiqi ma'a adillati, ka biya mas'ala kaga a cikin sharhin zaka ƙara ganin sun dawo, sannan ka dinga jin menene dalilan malam na wannan mas'ala. Rabi'an, naudi, ya ce ma'rifatu aqwalil ulama. A wajen karatun fiqh lalle ka dinga sanin wato ainihin maganganun malamai fil mas'alati, a cikin mas'ala, ma'ar rajih minha, kuma a ƙarshe ka gane wanne ne furin jaye. Wannan mas'ala ga abin da yake akwai, sannan kuma malamai sun yi maganganu a ciki, to wanne ne furin jaye? Bi ikhtisar, a taƙaice. Khamisan, na biyar, mutala'atul kutubi allati ufridat adillatul fiqh ko afradat adillatul fiqh. Yace ka dinga wato ainihin mudala'a, mudala'a leke. In Allah ya baka daman ka karance duka, in Allah bai baka daman ka leka wani abu a ciki. Leƙa fa ba kurin ka dan buɗe ka gani ka rufe ba, ma'ana ka biya ko yaya, shine sunan sa leƙe. Ba wai kurin ka leƙa ba, to za a jima ko ana yi ba a ga ba ka komai ba. Yace mudala'atul kutubi, ka dinga leka littattafai allati afradat adillatul fiqh ko ufridat adillatul fiqh, wanda aka ware dalilan fiqh a cikin su. Littattafai ne aka gina su kamar su zama su ne mai hujjojin mas'alolin da suke yawo a duniya na fiqh. Mislu Bulugil Maram, Kamar littafin Bulugul Maram na Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani, Sheikh al-Islam. Yace wa Muntaqal Akhbar, da kuma littafin Muntaqal Akhbar, wanda shi kuma shine wa littafin da Al-Imam Shawkani mai sharhi Nail al-Awtar, sharhu Muntaqal Akhbar, wanda kakan Ibn Taymiyyah ya rubuta. Wa Dalail al-Ahkam, da kuma Dalail al-Ahkam Ibn Shaddad, na Malam Ibn Shaddad. Sai ce wa Tahqiq, da littafin At-Tahqiq fi Masail al-Khilaf Ibn al-Jawzi, na Malam Ibn al-Jawzi Abdurrahman, ma'a Tanqihi at-Tahqiq, da kuma littafin mai suna Tanqihi Tahqiq. Shi dai wannan at-Tahqiq ɗin aka tace, shine tanqihi, tacewa kenan, editing. Ibn Abdul Hadi, na Malam dan Abdul Hadi, aw Zahabi, ko na Malam Zahabi. Wa Ma'rifatu Sunan, da kuma littafi mai suna Ma'rifatu Sunan wal Athar lil Baihaqi, kilahuma kenan lil Baihaqi, ɗin na Malam Baihaqi ne. Sadisan, na shida, mudala'atu kutubil khilaf al-ali, leƙa littattafai na saɓani, saɓanin babba maɗaukaki, ala tartibi tali, su ma ka dinga duba su kamar one by one, step by step, kamar haka. Al-Mughni libni Qudama, ka dinga ka duba littafin ko kana duba littafin wato Al-Mughni na Malam Ibn Qudama, al-mutawaffa sanata 20 wa 600 lil hijra, wanda ya rasu shekara hijira 620. Wal Awsat, da kuma littafin Al Awsat libn al-Munzir, na Malam Ibn al-Munzir, al-mutawaffa sanata 18 wa 300 lil hijra, shekara 318. Wa Muktasar Khilafiyat al-Baihaqi lil-Lakhmi, da kuma takaitaccen al-Khilafiyat na Malam Baihaqi, al-mutawaffa sanata 99 wa 600 hijriya ko lil hijra, hijra 699. Rabi'an, naudu, al-Ishraf ala nukati masail al-khilaf lil Qadi Abdul Wahhab al-Maliki, na al-Qadi Abdul Wahhab al-Maliki, al-mutawaffa sanata 22 wa 400 lil hijra. Wa Uyun al-Jalis lahu, bayan al-Ishraf ɗin da kuma Uyun al-Jalis lahu, din ne na wannan malami al-Qadi Abdul Wahhab. Khamisan, nabi ya ce wal Majmu'u ko wal Majmu'i lin Nawawi, da littafin al Majmu' sharh al Muhazzab kenan ko, na al-Imam an-Nawawi, al-mutawaffa sanata 76 wa 600, shekara 676. Wal Istizkar li Ibn Abdul Barr, da Istizkar na Malam dan Abdul Barr, al-mutawaffa sanata 63 wa 400 lil hijra, shekara 463. Sabi'an, na bakwai, wa ikhtilafil ulama'i lit-Tahawi, da ikhtilaful ulama na Malam At-Tahawi, sanata 21 wa 300 al-hijra, hijra 321, bi ikhtisar al-Jassas, amma ka nemo muktasar na Malam Jassas, shi kuma al-mutawaffa sanata 70 wa 300 lil hijra, wanda ya rasu hijra 370. Sabi'an, na bakwai, mutala'atu kutubi usuli a'immatil madahib, ka dinga leƙa littattafai wanda suka tattaro maka usul. In an ce usul, su ne kamar wa'yansu ƙa'idoji da malamai suka tafiya a kansu. Kowane malami akwai irin tsarin abin da ke tafiya a kansa wajen kafa hujja, misali kamar ayoyi, hadisai, wato ainihin ijma'i, kiyasi da shauransu. To akwai littattafan su wanda suke littattafai da yake sun taho da irin wannan karantar da wannan usul din. Yake cewa mithlu Muwadda'il Imami Malikin, ya ce misalin Muwadda ta al-Imam Malik, wa Muwadda'il Imami Muhammad ibn al-Hasan al-Shaybani, da Muwadda ta Imam Muhammad dan al-Hasan al-Shaybani, wal Umm, da littafin al-Umm lil Imam Shafi'i, na Imam Shafi'i, wa masail al-Imam Ahmad, da masail na Imam Ahmad, fa fiha ilmun jammun, ya ce a cikin sa akwai ilimi mai tarin yawa, wa fiqhun ghazirun, akwai kuma fiqhu shi ma dai mai yawan gaske. Thaminan, na takwas, mudala'atu kutubi fuqaha'il hadisi, leƙe da tsinkaye cikin littattafai na faqihan malaman hadisi, mithlu Sahihi al-Bukhari, ya ce misalin littafin Sahih al-Bukhari, wa Sunani Abi Dawud, da littafin Abi Dawud, wa Tirmidhi, da littafin al-Imam Tirmidhi, wa Ibn Khuzaimah, da littafin Ibn Khuzaimah, wa Tirmidhi Ibn Hibban, da littafin almajiransa mai suna Ibn Hibban al-Busti kenan. Yace fa fiha fiqhun, ya ce a cikin su akwai fiqhu la ya'rifuhu illa man tala'aha, ba wanda zai iya sanin fiqhun cikin su sai wanda ya je tsinkaye a cikin su. Tasi'an, na tara, ya ce mudala'atu fatawal ulama'il kibar, ya ce leƙe da tsinkaye cikin Littattafan fatawoyi na manyan maluman addini, malamai manya, mithlu majmu'i fatwa Ibn Taymiyyah, misalin majmu'ul fatwa, ko a ce masa majmu'ul fatawa ko majmu'ul fatawi di yayi nawa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah wa nahwiya da makamantansu. Yace wa ba'd, bayan haka ya ce fa hadhihi dab'atul ashira, bayan da abin nan da ya gabata, ya ce wannan tace daba'a bugu na 10 min matni Bidayatul Mutafaqqih, daga na wannan matani na Bidayatul Mutafaqqih. Wa qad a'adattu an-nazara fiha, haqiqa na sake dawo da nazari da duba cikin ta, wa aradtuha, kuma na bujarar da wannan littafi ala kathirin min al-mashayikh, a bisa wajen da yawa daga wajen malamai al-mutakhassisina, waɗanda suke keɓantattu fil fiqh, ma'ana sun samu takassus a fiqh, na kai musu sun dudduba, wal usul, sun samu takassusi a ɓangaren usulul fiqh, ala mada sanatayn kamilatain, tsawon shekara 2 littafin yana yawo a wajen malamai, kowa yana faɗar mulahazarsa, yana faɗar comment ɗinsa akan littafin, ko gyara ko kuma mai ingantawa. Fi jalsati mutatabi'a, ya ce a cikin zama masu bin juna, bayan can jalsa can jalsa, haka ya dinga littafi ya dinga yawo, lidirasati hadal matni, wajen karanta wannan matani, wa ardihi ala kitabi wa sunna, ana bijirar da littafin akan Qur'ani da sunna, wa aqwali fuqaha ila umma, da kuma maganganun faqihan al'umma, malamai kenan. Ana ta mai a zauna da shi, ana bijirar da abin da ya faɗa, a gwada da Qur'ani, a gwada da hadisi, a gwada da maganganun malamai faqihai, dan kada a yada wa al'umma musulmi abin da ne zai sauya su ba tare da dalili ba, ko abin da zai zama dakhil shigogo a cikin addinin Allah. Yace fa nabbahuni, sai suka faɗakar da ni alama waɗina kathira, a bisa wasu gurare masu yawa, min ziyadati qaidin, wato wanda ya kamata a ce na daɗa ƙaidi, ma'ana da baibayi, a inda ne idlaqi kenan ko, sai dinga ƙara ƙaidi, an gane ai ƙaidi ko da baibayi, aw hazfi hukumin, ko kuma suka faɗakar da ni a bisa shafa wani hukunci, ma'ana nan ya kamata a shafe shi, aw ghairi zalika, ko kuma wani haka ma dai, wato wasu abubuwa da suke sun masa na mulahaza. An yi hakan ne ce taba'an lid dalili, dan biyayya ga dalili, hujja kenan. Fajazahumullahu khairan, dukan su Allah ya saka musu da alkhairi. Wa ahsana mathubatahum, ya kyautata sakamakon su. Falaqad intafa'tu bihim kathiran, ya ce hakika na amfana da wannan bayanai da wannan malamai amfana mai yawa. Fa arju mimman dala at-tab'atil ula, haji da Allah nasiha, ya ce ina fata daga duk wanda ya taba leka ɗaba'o'i na farko, wayanne kenan, tunda ya ce wannan taba'a ce al-ashira, kaga akwai al-ula, akwai al-thaniya, ila mi al-ashira. Yawa ya ce to wanda duk ya ɗaba'o'i ya duba wayannan ɗaba'o'i, ina fatan an yi sahihaha, ya gyara su, ma'ana ya musu correction, ala hadhihi taba'a, bisa wannan ɗaba'a ta nawa? Ta 10. Kama arju mimman waqafa ala hukmin, ya ce kamar yadda har yanzu ina fata ga duk wanda ya tsinkayi ko da a wannan ɗaba al'ashira din, in ya tsinkayi a bisa wani hukunci yukhalifu alkitaba was sunna, wanda yake ya saba da littafin Allah da sunna, an yunabbihani alaihi, ya faɗakar da ni akan sa, zan gyara, wa akuna lahu minash shakirin, kai zan ma zama mai gode masa ma. Wa as'alahu, kuma dan wa as'alahu subhana, ina roƙon Allah tsarki ya tabbatar masa, an ya gafira li zalali, da ya gafarta min zamiyata, wa khada'i, da kuskure na, wa an yu'allimana, ka kalla kuma inda ya jam'i ko wajen ɓangaren ilmantarwa, ya ce an yu'allimana ma yanfa'una, muna roƙon Allah ya ilmantar da mu abin da zai zama mai amfani a gare mu ko kuma zai amfane mu, wa an yanfa'ana bima 'allamana, kuma muna roƙon Allah ya amfane mu da abin da ya ilmantar da mu, wa an yarzuqana al-ikhlas, wa an yarzuqana al-ikhlasa, kuma muna roƙon Allah ya azurta mu da ikhlasi, tsarkin niyya, fi ta'allumil ilmi, a wajen koyon ilimi, wa ta'alimihi, da kuma ilmantar da shi, ma'ana zama ilimin mu ta'alluman wa ta'aliman lillahi ta'ala. Yace wa fi kulli qawlin wa amal, bal ma har a cikin kowace magana da za mu yi da kowane aiki da za mu yi, ya zama mai ikhlasi ya shige shi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin, Ubangiji Allah yayi salati a bisa shugaban mu Annabi Muhammad, wa ala alihi wa sahbi, da kuma alinsa da sahabbansa, wa sallam, yayi wato taslimi, yayi gaisuwa ko kuma ya aminta. Wa kataba wal faqiru ila afwi rabbi, Mabukaci talakan nan zuwa yafiyar ubangijinsa, shi ya rubuta wannan muqaddima. Ya sunansa? Wahid ibn Abdussalam ibn Bali, Wahid dan Abdussalam dan Bali, Misr, dan ƙasar Misra, Kafru Sheikh, wato garin su kenan, ko kace karamar hukumar su, Mansha'atu Abbas ita ce unguwar su, fi at-tasi ashara min ash-shahr al-khamis sanata 31 wa 400 wa alfin lil hijra, hijira shekara 1431, 19 ga watan 5 wannan abu ya kasance ko kuma ya faru. Bismillahir rahmanir rahim. Muqaddima. Muqaddima, malam ya ce alhamdulillahi wa kafa, godiya ta tabbata ga Allah kuma Allah ya isar mana komai, ko kuma godiya ta tabbata ga Allah. In mun fassara jumlar me kenan, ta zama khabariya amma insha'iyya du'a'iyya kenan. Uban godiya ta tabbata ga Allah, wa kafa, kuma Allah ya isan mana. Wa salamun ala ibadihi alladhina istafa, aminci ya tabbata idan du'a'iyya kenan, kuma khabariya wa salamun, aminci ya tabbata ala ibadihi alladhina, amma ta zama du'a'iyya ta fi ma'ana. Domin a fassara alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah, ya fi a ce godiya ta tabbata ga Allah, domin ita addu'a kullum mai tajaddud kenan, ma'ana godiya ta ci gaba da tabbata ga Allah. Wanda ya fassara jumla ta zama du'a'iyya ta fi ma'ana daga a fassara ta khabariya faqat kurum. Wa ba'd, bayan haka ya ce fa hadha mukhtasaru fil fiqh wa hadha mukhtasarun, nan ya kamata a ƙara dhamma guda ɗaya, mukhtasarun zai zama wa hadha mukhtasarun fil fiqh, wannan wani takaitaccen littafi ne a fiqh. In an ce mukhtasar, shi da littafin da aka taƙaice lafuzansa amma sun tattaro a bisa mai tarin ma'ana. Yadbatu shawaridahu, wanda yake kiyaye, yake kiyayo mana, yadbatu ay yahfazu kenan, wanda yake kiyayo mana ƙauratattun matsalolin cikin sa. Ƙauratattu ma'ana matsalolin da sun ƙaurace sun zama sharida. Nan ta sharida, hajira, wato nafira, matsalar da ta gudu, in ba ɗalibin ilimi na gaske ba zai iska mutu ba ko da da igiya ya fita. Wa yajma'u qawaida, kuma wannan muktasar zai tattare mana ƙa'idodi na ilimi. In an ce qawaid, su ne waɗansu ilimai da in ka same su to rassan ka samu tushen su. Qawaid ma'ana usul. To in ka samu usul din, zaka samu mai furu cikin sauƙi kenan. Iqtasartu fihi, na taƙaita a cikin wannan littafi, ala ma sahha dalilu, a bisa abin da dalilin sa ya inganta, wa rajaha madlulu, sannan kuma yar manuniyarsa ta zama ita ce mai rinjaye. Madlul shine ma'ana ma yadullu alaihi lafz, wannan lafazin me yake nuni akan sa? Wasu ka ce ai yana nuni a bisa gabas, wasu ka ce yana nuni a bisa yamma. Sai aka gano gaskiya ya fi nuni a bisa gabas. To wanne ne kenan rajihi? Me rajihin madalulin wannan lafazin? Nunin sa a bisa mai gabas, to shi kurin za mu ɗauka. Warattabtuhu, kuma na tsara shi, na jeranta shi, ala abwabi manaris sabil, a bisa babuka na littafin Manarus Sabil. Littafi ne li yakuna tamhidan lahu, dan ya zama kamar wannan, kamar wato babban littafi ne na fiqh, ya ce domin ya zama kamar menene, shimfiɗa ce, tamhidan ma'ana taudi'atan, dan ya zama kamar taqdiman, wata shimfiɗa ce. Duk wanda ya karanta wannan littafin to Manarus Sabil zai mai masa mai kenan, zai masa sauƙin fahimta da kuma shiga. Wa madkhalan ilaihi, kuma zai zama masa kamar hanyar shiga ce zuwa ga littafin Manarus Sabil. In an ce al madkhalu ila shay, shine mai kenan, key point, kamar key point. Al madkhalu ila ilmin nahwi shine key point na ilmin nahwi, al madkhalu ila ilmi sarf key point nasa, al madkhalu ila ilmi ish kaza wa kaza. Wa asmaituhu, na sa masa suna, wa asmaituhu wa sammaituhu bi ma'anan, domin fi'ilin ya ta'adda bil hamza wa ya ta'adda bi madha? Bit tad'if. Wa asmaituhu, na sa masa suna Bidayatal Mutafaqihi, dan ba wato matattakalar farko ta mai neman ilimin fiqihu. Wa as'alullaha, kuma ina roƙon Allah, an yusliha niyyatina, da ya getta mana niyoyinmu, wa yulhimana rushdana, kuma ya kimsa mana kintsinmu da shiryanmu. Ma'ana Allah ya ba mu shiriya, Allah ya sa mana shiriya, domin kintsa ta yake kuma sa ta yake. Allah ya sanya mu cikin shiryayyu kenan. Alfaqiru ila afwi rabbi, talaka mabukaci zuwa afuwar ubangijinsa, shine Wahid ibn Abdussalam ibn Bali.
Sanata 20 wa 400 wa alfin lil hijra, shekara ta 1420 daidai. To ko mu karanta iya babukan kurun ko? Yawa, sai mu karanta. Al-fiqh. Malam ya ce wannan littafi na fiqhu ga wato faharis nasa, sune context na littafin. Yana da kyau mutum ya iya kuma ya san su. Hatta wani zaka ga bincike bai iya ba, in an baka ka littafi ka binciko mas'ala ko kuma ka tafi bincike akan mas'ala, ya kamata a ce ka samu mai firas ka duba ko faharis, kaga shin ma wannan littafin da kake so zaka bincike a cikin sa ya tattaro a bisa maudu'in wannan bahasin naka ko kuma bai tattaro ba. Duba context yana taimakawa ɗalibi wato wajen ya san shi kansa wani sanin wani ɓangare ne na littafin, karanta wani ɓangare ne na littafin. Yace fihi 36 kitaban, a cikin sa akwai littafi guda 36. Na ɗaya, in an ce kitab, wato kamar mas'ala ce babban, wannan wato ainihin kinaya ce game da wato babban mas'ala. Kama a ce gida, sai a ce ɗaki, sai a ce kamar wato rumfa. To babban mas'ala shine mai kitab, kama a ce kitabu sawm. To karama a ciki sai a ce mai kenan babu saumi wato ainihin yaumi Arafa, babu saumi yaumi Arafa. To kaga ya zamto wannan ai mas'ala ce karama. Azumi na Arfa a cikin azumi haka wanne ne a'am? Azumi ne a'am ko kuma azumin Arfa ne a'am? Azumi ne a'am, haka ne ko? Shi azumin ranar Arfa mai akhassu min as-sawm mutlaqan. To haka duk sanda mas'alar ta zanto ta tsuke, sai zamto mai kenan ta samu gida. Shi yasa suke mata kitab. Daga kitab sai mai bab, daga bab sai mai fasl, daga fasl sai mai far', har reshi. Amma galiban far'un malaman fiqh sun fi yin sa, amma littattafan hadisi suna tsayawa ne akan kitab sai bab. Littattafan fiqh su ne masu kitab, bab, sai mai fasl, daga nan su kara da far'un, reshe kenan. Matsala takan yi reshe, rassa. Kitabul janaiz, ba buƙatar bayani daki daki akan haka, duk za mu ci musu da yadda Allah. Littafin janaiza, kitabuz zakati, littafin zakka, kitabus siyami, littafin azumi, kitabul itikaf, littafin itikafi, ibada cikin masallaci musamman lokacin Ramadan. Kitab ne ita ba har sai ya samu mai kintsi, hajar kenan, ko kuma ta dukiya ana saɓani akan ta a riƙe ta, hajar kenan, ko na haƙi. Kitabu sharika, littafin tarayya ko kuma kamfani za a haɗa wata harka da shauransu. Kitabul ariya, littafin aro, kayan aro. Kitabul gasbi, littafin ƙwace, ƙwace duk da suna fassara fyaɗe ma algasab ƙwace, fyaɗe, amma gasab asalinsa ƙwace. Kitabul waqfi, littafin waqafi. Waqafi shine hubusi, shine a tsara wata wato kamar dai masallacin nan haka. Kitabul wasaya, littafin wasiyoyi. Kitabul fara'idi, littafin farillai, farilloli wannan amma na nufin na gado, mawaris. Kitabul itiqi, littafin yantawa. Kitabun nikahi, littafin aure. Kitabus sadaqi, littafin sadaki. Saboda faɗin waɗannan matsaloli, da kitabun nikah ya isa da ya tattaro da sadaki da khulu'i da duk abubuwan da za mu ji a ƙarshen sa waɗannan. To amma saboda su ma suna da matsaloli da kisas masu yawan gaske, sai suka waye gari su ma sun zama mai kenan kitab, kutub ma zaman kansu. Yace kitabu talaq, kitabu sadaq, littafin sadaki, kitabul khul'i, littafin fansa, mace ta fanshi kanta daga mijinta, ta zanto ta barranta daga me, daga aurensa. Kitabul dalaqi, littafin saki. Kitabul ila'i, littafin rantsuwa, shine mutum ya rantse ya daina kusantar iyalinsa, ko ya kaurace daga gidan, ko kuma yana gidan amma kwata-kwata baya mai zama tare da ita. Lillazina yu'luna min nisa'ihim. Yace kitabuz zihar, littafin zihari, shine mutum ya kwatanta gadan bayan matarsa da gadan bayan mahaifiyarsa, ma'ana ya shabbaha wani sashi na matarsa da wani sashi na jikin mahaifiyarsa, kamar ya ce zaharu haka zahari ummi, gadan bayanta kamar gadan baya, ma'ana kamar yadda gadan bayan babarsa yake haramun a gare shi ya taba ko ya kaza da ma'anar sha'awa, to haka yau in ya ƙara taɓa gadon bayan matarsa ya zama zihari kenan. Za mu ji asalin wa ya fara a musulunci da kuma abin da ya sauka. Yace kitabul idda, littafin idda. Kitabul li'an, to littafin tsineneniya shine la'anta, mutum ya la'anci matarsa, ita ma ta la'ance shi, Lokacin da miji yake zargin matarsa da ɗa cewa ɗan nan ba ɗansa ba ne ba, ta haihu kenan, ya tafi ya bata ita babu ciki a masaniyarsa, amma da ya dawo kuma kurin ma sai ga ta haihu. Ko kuma a'a, ya tafi ya bata ba ciki, ya dawo ta da ita da ciki. Ko kuma a'a, yana zargin ta cewa akwai wani kwarto da yake zuwa mata ko take zuwa wajensa, saboda yana da shakka akan wannan ɗa, to sai a ce su fito mai sai rantsuwa, ya rantse da girman Allah wannan ɗan ba ɗansa ba ne ba, ita kuma ta rantse da girman Allah cewa wannan ɗan ɗansa ne. In suka rabu shikenan babu aure, sai dai in ya dawo ya ta kansa. Kuma ɗa za a riskar da shi ga babarsa, za ta gaje shi tunda ita tabbata haife shi, haka ne ko? Kokwanton da ake yanzu shine waye babansa. Kitabun nafaqati, littafin kitabul idda, littafin idda wadda ake mace take yi bayan an sake ta. Kitabun rada'i, littafin shayarwa. Kitabun nafaqati, littafin ciyarwa da an jama'an tashi saboda da yawa ciyarwa, akwai na 'ya'ya, akwai na mata, akwai na bayi, akwai na iyaye, hisa nafaqat. Kitabul jinayat, littafin wato ainihin raunuka, rauni, jinaya shine wato crime kenan, daga naka samu aljani, criminal, mutumin da yake dan ta'adda ko wanda yayi wani rauni da shauransu. To jinayat din suna da yawa. Kitabud diyat ko diyat, littafin diyoyi, wanda ya kisan kai da diyar kisan kai da diyar sashin jikin mutum da wasu abubuwa da diya ta wasu raunuka na musamman. Kitabul hudud, littafin haddodi, haddin wanda ya sha giya, haddin wanda ya zina, haddin wanda ya kaza kaza. Kitabul at'ima, littafin abinciccika, at'am, hatta abincin da ya ci wanne ne ya halatta, wanne ne bai halatta ka ci ba. Sannan ladabin cin abinci, in za a fara cin abinci me ake ci, in ake cewa, in an gama me ake cewa, wanda ya baka abinci kyauta, wanda ya kawo maka, wanda kaza kaza da shirin. Kitabus saidi, littafin farauta, wazzaba'ihi, da kuma dabbobin yankawa, har mahauta, har wato abbatuwa kenan aka biyo mu. A nan ba a ƙyale mutane ba su dinga abu wato ainihin da ka ba tare da wato ainihin sasakai, ba tare da ka'ida ba. Ya ake farauta, ya ake kaza da shauransu, me ake ci a farauta, me ba a ci a farauta, yaushe ake farauta, wani hali ne ba a yin farauta. Zaba'i, wace dabba ake ci, ya ake yanka ta, me ake yankawan ma. Kitabul aiman, littafin rantsa-rantse, rantsuwa da ake yi, da wa ya kamata a rantse, ya ake rantsewar, in an rantse ba a cika ba, in an rantse an cika, in an rantse ba tare da cika za a yi ko kuma ba cika za a yi ba fa. Kitabul qada'i, littafin alƙalanci, hukunci kenan da kana ka samu alqadi. Kitabul shahadat, littafin shaidu, shaida, wato shaidace shaidace kenan ko shaida, akwai abin da bai da jam'i ai a Hausa. Kitabul shahadat, littafin shaida, ya ake ba da shaida, yaushe ake ba da shaida, ya siffofin mai ba da shaida. Shaidu ya zama ai shi kuma isim ne wannan. In ka ce shaidu masu ita kuma wannan shaida kurin isim ne, noun ake buƙata, kai zama subject kenan ko haka ne a ce ko. Yawwa, kitabul iqrar, littafin iqrari, iqrar, al iqraru sayyidul adilla. Al iqrar shine furci kenan, itiraf, mutum ya ce yayi. Yaushe ake iqrari? Ana matsa mutum, ana dolan tashi, ana dukansa sai ya ansa laifi da shauransu, ko ba a yi? Duk za mu ji insha Allah. Alhamdulillah, alhamdulillah, sai mu dakata a nan. Wa fi qadri zalika kifaya. Sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.